Haɗa rigima ce a ƙasa ka ce ma'aikacin da yake aiki a Kano ba a da wani gwamna ba shi da iko a kansa, tunda ba zai ma biya ba, shi ke biya.
Tunda ba shi yake biyan sa ba.
Kuma gwamnoni da za a rigima da su a yanzu suna tafiya kamar kyauta ne, ba kyauta ba ne. Tinubu sai adjusting ɗin formula ta cewa nawa ne total albashi na Kano. Saboda haka da ƙaramar hukuma da jiha, sannan sai a ce to a cikin kuɗin da ake ba su a wata a janye.
Kenan za a samu tonon asiri.
Kuma idan misali da gaske yake an ba jiha kuɗinta, ya zo ya ƙarasa mana titi daga Kano zuwa Maiduguri, ya ƙarasa mana titi daga Kano zuwa Katsina.
Honorable Muktar Abdulrazak Gora, a 'yan kwanakin nan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi batun ƙarin albashi da yake ganin cewar kamar ma'aikatan jihohi ma da ƙananan hukumomi za a haɗe su bai ɗaya a kan tsarin albashin da gwamnatin tarayya ce za ta riƙa biya. Shin gwamnoni za su yarda da wannan batu na a haɗe albashin jihohi da ƙananan hukumomi ko a'a akwai tangarɗa, kuma idan an yi za a samu sauƙi ga al'umma ko in ce ga ma'aikata da suke karɓar albashi?
Gwamnatin tarayya furucinta da yake da furucin gwamnoni, wanda ba haka ba ne a federalism. Ma'aikatan gwamnatin tarayya daban, ma'aikatan jihohi daban, na local government daban. Kuma jihohin ma ba ka ce kuɗin da Lagos ta biya lallai sai Ekiti ko Ogun sun biya ba, ko kuɗin da Kano ta biya dole a ce Jigawa ko Yobe sai sun biya, duk da ba ƙarfin su ba a federalism. To ma'aikata za su so a ce wannan tsarin. Sannan ma'aikata wasu za su so a ce inda gwamnatin tarayya ba ta naƙasu kuma ba ta ɓatan wata, duk lokacin da wata yi za ta biya albashi, kuma za ta biya shi kan lokaci kuma daidai kuɗin da ake biyan ka, ba kamar wasu jihohin da suke ragewa ba, wani ya bada 50%, wani 70%, wani wata uku ko biyar bai biya albashi ba. Wannan duk zai sa ma'aikata su sha'awar abin. Amma a ce kuɗin albashin local government da aka zo Kano wanda aka zaɓi ƙananan hukumomi guda uku, an ce da Wara, Tofa da wace ce, gwamnatin tarayya za ta jarraba ta gani wajen biyan albashin za su iya ɗorewa da shi ko kuwa ba dabara ba ce. Tunda daga ƙarshe za a ce kuɗin da ake biyan wannan albashin a yanke shi ya dawo federal government take karɓarsa take biyan su. Ka fahimce ni? Kamar yadda ƙananan hukumomi lokacin muke biyan albashi, sai aka zo da wani canji. Kuma farko dai su suke biya, da muka zo aka dada local education, local government, sai aka dada biyan albashin wajen mu. Yanzu kuma kaga ai SUBEB ake turawa take biyan su albashi ba da ƙananan hukumomi ba. To haka ma su ma jihohin. To da aka ce kana ciyaman na ƙaramar hukuma, ma'aikatan ka ba naka ba ne, baka biyan su albashi, ya za su yi ma biyayya? Aka ce kana gwamna, ma'aikatan da kake aiki da su ha ofis ɗin ba kake biyan su albashi ba, su ma biyayya? Sannan na uku, za a iya cewa wani tarayya ce a hannunta suke, za a kuma Federal Civil Service. So idan ka kira shi a haka, ma'aikacin da yake Warawa za a kai shi ƙaramar hukumar da take ƙaramar hukuma a Abeokuta ko ta Afafa. Kuma ma'aikacin da yake Kano za a koma da shi Ekiti ko Rivers ko Cross River. Ka gane ko abin da yake faɗa?
Tunda gwamnatin tarayya ita take da Kuma a tsarin aiki akwai dokar za a iya kai ka duk inda ake so.
ita take hakkin biyan su. Wanda yake ke wa aikin. To saboda haka ni ina ganin ba dabara ba ce a ce dan wasu jihohin ba sa iya biyan albashi. Kamar misali mu jihar jihohi guda bakwai arewa maso yamma, ta Zamfara ce ita ma lokacin Matawalle da ake ce wata 2 ko 3 bai biya ba. Amma da ba a taɓa cewa ba a biya ba. In ka je ta arewa ta tsakiya, za a yi cewa Kogi ce. So cikin jiha shida, biyar. In ka je arewa maso gabas, duk suna biya, ba a zargi. To don me zaka ce za ka kawo wannan? Me amfanin ƙungiyar ma'aikata ta 'yan ƙwadago a wannan jihar da ba za su tafi yajin aiki ba, cewa sai an biya su za su yi aiki? Saboda haka wataƙila gwamnatocin jihohin sun saye ƙungiyar ma'aikata, sai abin da suke so shi za su yi da haka. So in dai kan wannan ne, ba dabara ba ce, kuma za ka ɗauke kamar unitary government ce, hukuma ce wacce maimakon uku aka mai da ita ɗaya, illa ne. Ai abin da ya kori Ironsi kenan, domin Ironsi a gwamnatinsa duk abin da kake sukarsa da shi ya mai da gwamnati guda ɗaya maimakon uku.
Yana so ya tattare komai a ce daga gwamnatin tarayya kawai zai dinga fitowa. Wannan shine babban abin da ya kore shi, kuma haɗa rigima ce a ƙasa ka ce ma'aikacin da yake aiki a Kano ba a da wani gwamna ba shi da iko a kansa, tunda ba zai ma biya ba, shi ke biya.
Tunda ba shi yake biyan sa ba.
Kuma gwamnoni da za a rigima da su a yanzu suna tafiya kamar kyauta ne, ba kyauta ba ne. Tinubu sai adjusting ɗin formula ta cewa nawa ne total albashi na Kano. Saboda haka da ƙaramar hukuma da jiha, sannan sai a ce to a cikin kuɗin da ake ba su a wata a janye.
Kenan za a samu tonon asiri.
Kuma idan misali da gaske yake an ba jiha kuɗinta, ya zo ya ƙarasa mana titi daga Kano zuwa Maiduguri, ya ƙarasa mana titi daga Kano zuwa Katsina. To yawanci za a ga gwamnatin APC da ta shigo kawai kullum tana ɗauke hankalin mutane ne akan abin da ba daidai ba. Yanzu kaga ana wannan rigimar tsadar mai, tsadar kayayyaki, maganar security, an kuma ɗauke hankalinmu an koma da shi gwamnatin tarayya za ta dinga biyan albashi, za a mai da gwamnati ɗaya maimakon uku, domin federalism da muke amfani da ita uku muke amfani da local government da jiha da federal government. In ka ce ka ɗauke ma'aikata, ta zama ɗaya.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Gwamnatin bai ɗaya.
Ta zama bai ɗaya, ta zama ƙwaya ɗaya. Saboda haka ni ba na goyon bayan wannan fitina zai kawo ƙasa, kamar yadda aka kauce wannan fitinar a 1967 da gwamnatin Ironsi da ya zo ya kawo.
Ba ka ga shi Ironsi tunda mulkin soja yayi yana da iko ne ya murɗa yanzu, kana ganin tunda abu ne na doka, akwai turaku guda uku, majalisar dokoki da ta zartarwar. Shin majalisar dokokin kana ganin in an kai musu su 'yan doka, majalisar wakilai da senate, za su iya amincewa a yi bai ɗayan albashi?
Sai su amince mana. In ka ɗauko 'yan majalisu na yanzu ba irin wanda muka zauna ba. Yanzu misali da shugaban ƙasa ya ce ya janye tallafi, 'yan Najeriya muka yi kuka, sai ya tara gwamnoni 36, a cikinsu akwai guda biyu ko uku da suka yi suka ga abun. Da ya tara su sai yake tambayar su ɗaya bayan ɗaya me zai ce. 36 ba wanda ya ce bai goyi bayan cire tallafin ba, babu shi. In akwai yau ya fito ya ce bai goyi baya ba.
Amma
Saboda me? Saboda cire tallafin da aka yi, in gwamnatin tana karɓar biliyan 10, zai kuma biliyan 12 ko 13. Su kuma abin da suka damu da shi ke talaka ya wahala, su kuma kuɗin da suke samu na yau da gobe ya ƙaru. Yan majalisa ga baki ɗaya su ma suka yarda, shi ma wannan ɗin za su iya da wannan tsarin da ake na wannan gwamnatocin da muke tafiya, ko ta yi kyau ko kake kyau, haka suke tafiya, ba ruwansu.
Idan buƙatar su ta biya.
In buƙatar su kawai za ta biya, su ce shi kenan a je a yi.